Yanzu ba iko a hannunmu, ba matsayi a hannunmu, amma duk abin da muka samu, duk abin da muka tanada, muna tunanin mutanenmu, muna tunanin Zaria, muna tunanin yadda za mu yi investing a Zaria. So duka abu ne wanda ya kamata mutum mai tunani ya gane cewa a Zaria tana ranmu. Ai ba zai yiwu a ce na bar duk abubuwan da nake yi ba mu shiga harkar siyasa don mu ɓata ruwa ba don cimma nasara ba. Definitely mun shiga wannan siyasar ne don mu samu nasara, mu samu wannan kujera wanda muke nema na reps, kuma mu taimaka ma mutanen Zaria, saboda alhamdulillahi muna da experience na aikin gwamnati da muka yi, mun yi building relationship da mutane a ƙasashe daban-daban da kamfaninnika da individuals. Wannan ne ya ba mu ƙwarin gwiwan cewa insha Allah idan muka samu opportunity muka shiga, za mu canza narratives ɗin, dan mutane da yawa ba sa jin daɗin yadda gwamnatin nan take tafiyar da mulkinta. Ana cikin fatara sosai, ana cikin insecurity. Saboda haka mu muna so mu shiga insha Allah jam'iyyar ADC gabaki ɗaya. Abin da yake gabanmu shine mu canza wannan gwamnatin tun daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu iko kuma mu zo mu yi abin da ya kamata, yadda za mu taimaka ma mutanen Najeriya, yadda za mu taimaka ma talakawa su samu sauƙin rayuwa. Eh to, ai idan ka duba ka san ita siyasa na mutane ne, saboda mutane ake yin ta. Idan ka bibi mutane a Zaria, kai ɗan jarida ne, za ka ji kowa yana complain, kowa baya jin daɗi yanda talauci ya yi yawa, yanda yake mutane ba sa jin daɗin rayuwa. Saboda haka ya kamata mu a gwada mu, mu sababbi ne, kowa ya san irin amanan mu, kowa ya san irin abubuwan da muka yi a Zaria kafin mu shiga siyasa. Saboda haka ya kamata a gwada mu, insha Allah wannan sabon ginin bi iznillahi zai fi yaɓe. Saboda mu samari ne, muna da mutanen Zaria suna zuciyarmu, muna so mu taimaka musu kuma muna da capacity yanda za mu taimaka musu bi iznillahi. To, wannan tambaya, kai ɗan jarida ya kamata ace ka fi ni sani, tunda ku kuna bin shafukan sada zumunta kuma kuna bibiyan abubuwa a Zaria. Definitely na yi abubuwa da yawa wanda yake ba ni ya kamata a ce na faɗa ba, amma tunda ka yi wannan tambaya, zan baka assignment ka bibiyi mutanen Zaria, ka zo Zaria ka tambaya me Ali Cairo ya ma mutanen Zaria. Alhamdulillahi mun biya scholarship ma yara, mun biya ma yara JAMB da NECO da NBAIS. Sannan mun ɗauki wasu yara mun koya musu training na forex trading. Mun taimaki mata, mun ba su jari, mun koya sana'o'i, mun yi abubuwa da mun yi investing a garin Zaria. Muna biyan ma mutane salary alal aƙalla mutum 200 zuwa 250 duk wata. Duk wannan abubuwa ne wanda muka yi wanda ya kamata mutane su duba su san cewa insha Allahu idan muka samu wani matsayi za mu yi abin da ya kamata. Yanzu ba iko a hannunmu, ba matsayi a hannunmu, amma duk abin da muka samu, duk abin da muka tanada, muna tunanin mutanenmu, muna tunanin Zaria, muna tunanin yadda za mu yi investing a Zaria. So duka abu ne wanda ya kamata mutum mai tunani ya gane cewa a Zaria tana ranmu. Ban tunanin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai zai bar jam'iyyar ADC ba, saboda shi ya kafa jam'iyyar nan, ko kuma in ce da shi aka kafa jam'iyyar nan. Ba zai yiwu a kafa jam'iyya har ta samu wannan success ɗin kuma ya so ya bar ta a wannan lokacin ba. Wannan ina ganin magana ne kawai, na san ƙila kana referring a letan da ya rubuta ne. Ina ganin wannan letan ya kusan wata 2 ko zuwa 3, yana nuna rashin jin daɗin shi da ba a carrying ɗin shi along. Kuma definitely da jam'iyyar ADC ta karanta wannan letan, ta yi gyara akan duk abubuwan da ya tsokaci a kai. Sannan wannan ina da tabbacin insha Allah Malam Nasiru ba zai bar jam'iyyar ADC ba at this moment. Maganan kuma recording da aka yi na mai girma Honorable Isa Ashiru Kudan da wani ban san ko wane ne ba, abu ne wanda yake ni ba zan tsoma baki a ciki ba sosai, saboda tsakani da Allah ban san yanda gaskiyan al'amari yake ba. Wasu na cewa AI ne, wasu na cewa an haɗa ne. So abin ba wani direct magana a kai. Amma dai kawai abin da zan iya faɗa a kai, Definitely in kana magana da mutum, bai kamata ka yi recording ɗin shi ba tare da ka nemi izinin shi ba. In har wannan recording ɗin da aka fito da shi da gaske ne, to gaskiya ba a yi ma Malam Isa Ashiru Kudan adalci ba, an zalunce shi, saboda ya kamata a ce in za ka yi recording mutum, ka nemi izinin shi. In ya ce maka eh, ka yi.